9 ga watan Afrilu shekarar 1999 rana ce wadda 'yan Nijar ba za su taɓa mancewa da ita ba, ranar da aka kashe tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Bare Mai Nasara. Kamar da yadda kuka sani, tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Bare Mai Nasara hallaka shi aka yi a hilin jirgi na Diori Hamani wanda yake babban birnin ƙasar, wato Niamey, wanda shugaban ya fuskanci wato kisan gilla na tar da Allah wade, wanda har zuwa yanzu babu wani matakin da aka ɗauka. Haka zalika babu wasu cikakkun bayanai akan mutuwar shi ko kisan gilla da wanda suka ɗauki nauyin wannan kisan da aka yi ma wannan bawan Allah. Duk da cewa shugaba ne wanda ya taka rawar gani a rawar ta zo a gani wajen gina ƙasa da kuma kawo sababbin tsare-tsare, wanda ƙasar har yanzu tana amfani da wasu sababbin tsare-tsaren da shugaban ya gabatar. A yau za mu yi magana ne akan kisan da aka yi ma Ibrahim Bare Mai Nasara, tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, shugaban da ya taka rawar gani wajen gina ƙasa da kawo sababbin tsare-tsare, musamman ma wajen dawamar da ƙasar akan tafarki na dogaro da kai. Tsohon shugaban ƙasa mai suna Ibrahim Bare Mai Nasara an haife shi ne 9 ga watan Mayu shekarar 1949 a wani ƙauye wanda ake kira Dogon Dutse wanda yake jihar Maradi, inda yake daga cikin wata jiha ta ƙasar jamhuriyar Nijar wadda ake kira Maradi a halin yanzu, a lokacin da ƙasar Faransa take mulkin mallaka a cikin ƙasar. Ya fara zama soja a 1970 daidai, lokacin da ya fara gwagwarmaya domin samar da shekaran kai akan shugaban ƙasa na ƙasar mu jamhuriyar Nijar Ibrahim Bare Mai Nasara. Kuma za ku yi amfani da wannan damar domin ku gabatar mana da tarihin wanda kuke so da kuma yanda aka ga bayan shi ko kuma irin gwagwarmai da ya fuskanta lokacin da yake mulki. Mu dawo cikin batunmu na Ibrahim Bare Mai Nasara, ambasadan ƙasar ta na ambasad na ƙasar jamhuriyar Nijar a ƙasar Algeria, wanda wannan shine madafin iko na farko farkon da shugaban ya fara dafawa ko kuma matakan da ya fara bi kafin daga bisani ya dawo cikin gida. Bayan ficewar ƙasar Faransa daga mulkin mallaka, ko kuma lokacin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta samu cikakken mulki, lokacin da sojojin ƙasar Faransa suka fice daga ƙasar da zummar cewa ƙasar ta samu cikakken inci. Wato a 1990 daidai, shugaban ƙasa ko kuma tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Bare Mai Nasara ya zama shugaban sojoji na ƙasa, wato Chief of Staff, a shekarar 1995 a ƙarƙashin shugaban ƙasa Mamman Usman, shugaban ƙasa na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar bayan samun inci. A ranar 27 ga watan Januwari, Ibrahim Bare Mai Nasara ya jagoranci wani babban juyin mulki wanda ya kifar da gwamnatin Mamman Usman, wanda wannan shine mataki na farko da shugaban ƙasa ya bi wajen samar da mukami ko kuma wajen jagorantar ƙasar na 'yan ƙananun kwanaki, kafin daga bisani kuma a yi zaɓe a matsayin an zaɓe sabon shugaban ƙasa a hukumance ko kuma shugaba mai cikakken iko a ƙasar wanda al'ummar ƙasa suka zaɓa domin tafiyar da ƙasar da kuma samar mata da ci gaba a hukumance. Kamar yadda kuka sani, kowane shugaba yana fuskantar irin nashi kalubalen. Shi kanshi Ibrahim Bare Mai Nasara ya fuskanci ƙalubale da dama lokacin da yake shugaban ƙasa mai cikakken inci wanda al'ummar ƙasa suka zaɓa, wato lokacin da aka kafa shi, lokacin da aka rantsar da shi a 27 ga watan Januwari shekarar 1996 zuwa 7 ga watan Afrilun 1999, wato lokacin da ya jagoranci mulki a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken inci. Shugaban yana da matuƙar tsauri kuma yana ɗaukar kyakkyawan matakai akan duk wasu masu sarce ko masu ƙetare gona da iyaka, musamman ma wasu 'yan jarida da kuma wasu ma jagororin siyasa, wanda a ƙasar ya rinka ɗaukar babban mataki da kullewa da kuma ɗaukar matakai na kaiwa gidan kaso akan duk wanda aka samu da laifi. Haka zalika ya kama mutane da dama bila adadi. Za mu iya cewa a lokacin shi an tsabtace cikin ƙasa da wajen ƙasa duk wani mai mugun hali ko kuma wani wanda baya da kyakkyawar alaƙa da gwamnatin shi. To ba shakka yana fuskantar barazana, musamman idan aka fahimci cewa wannan mutum ne wanda yake matsayin bargurbi a cikin al'ummar ƙasa. Shugaban ya yi amfani da wannan damar domin tsabtace al'ummar ƙasa baki ɗaya, musamman ma wanda suke da madafin iko a gwamnatin shi. Ya taka rawar ƙwarai wajen samar da dangantaka ta musamman a cikin gida, wato samar da gurabe na aiki da dama da kuma tsayar da duk wasu wanda suke da gaskiya da riƙon amana da jajircewa akan madafin ikon da aka basu. Yana kai su babban matsayi da mataki da zama ganin cewa duk wasu madafin iko na ƙasar masu gaskiya da amana su ne suke riƙe da wannan madafin iko a cikin ƙasar. Amma duk da haka wasu abubuwa marasa daɗi sun faru, wanda za mu duba daga wasu abubuwa da kuma irin ƙalubalen da shugaban ya fuskanta daga ƙetare. Tun bayan juyin mulkin da ya yi na gwamnatin Mamman Usman, a lokacin da ya hau kujerar mulki a shekaru, wato a mataki na farko na mulkin shi a cikin ƙasar, shugaban ya fuskanci tsangwama da kuma koma baya ta ɓangarori daban-daban, inda wasu ƙasashe da dama suka ƙi bashi haɗin kai da kuma tuhumar shi akan cewa yana daga cikin masu take haƙƙin bil'adama da kuma tauye haƙƙin al'umma na ƙasar ta jamhuriyar Nijar wajen faɗin albarkacin baki da kuma kama mutane wanda ba su ji ba su gani ba. Shine zargin da aka yi ta yi mishi, duk da cewa ya ƙaryata wannan abu, ya ce yana aiki ne domin tace ƙasa da kuma tantance ma'aikatu wanda suke da damar zama ma'aikatu na dogon lokaci a cikin ƙasar, musamman ma a ƙarƙashin mulkin shi.
Ya gamu da ƙalubale da dama daga ɓangare kamar ƙasar Faransa, haka zalika da ƙasar Amurka. Wannan abubuwa ne wanda suke nuni da cewa tarayyar Turai baki ɗaya ta juya mashi baya, duk da cewa mutum ne masoyin ƙasa kuma yake aiki ƙwarai da gaske domin ci gaban ƙasa. Haka zalika irin wasu ƙasashe kamar irin ƙasashen su Belgium da wasu ƙasashe makamantan wannan duk sun juya mai baya. Daga cikin gida kuma ƙasashen Afirka, wato duk wasu ƙasashen ECOWAS sun juya ma shugaban Ibrahim Bare Mai Nasara baya, da zama cewa wannan abu da yake abu ne na take haƙƙin bil'adama. Duk da haka bai sanya shugaban ƙasar ya kare ba wajen aikin da ya ɗauko domin ganin cewa ƙasar ta kai babban mataki, kasantuwar cewa ya san aikin da yake aiki ne na musamman wanda zai kai ƙasar cikin mataki ko kuma cikin jerin ƙasashe wanda za a yi alfahari da su a nan gaba. Ƙasar Faransa ta yi Allah wadai da ƙin amincewa da mulkin shi ko da matsayin shi na sabon shugaban ƙasa lokacin da ya kifar da gwamnatin Mamman Usman a shekarun da suka gabata. Haka zalika United States, ƙasar Amurka, ita ma ta yi nata furci inda ta ce ta yi Allah wadai da wannan mataki da aka ɗauka. Haka zalika ƙasar Belgium ta wato ta kankaɓa takunkumi na musamman ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. AU kuma kiran komawa kira ta yi ga ƙasar ta gaugauta komawa cikin turba ta dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. Ita ma kuma ƙungiyar ECOWAS cewa ta yi dole ne wannan zaɓe, wato a gaugauta yin zaɓe a cikin 'yan kwanaki kaɗan, wanda kuma shugaban ya fuskanci wannan shine mafita. Sai dai shugaban ƙasar ya shirya zaɓe na musamman domin 'yan ƙasar su zaɓe wanda suke ga shine ya fi dacewa da ya zama jagora. Kasantuwar 'yan Nijar sun fahimci cewa ayyukan da yake aiki ne domin ci gaban ƙasa da kuma gina ƙasar, cikin 'yan ƙanƙanin lokaci shugaban ƙasar da aka fafata zaɓe ya kasance shugaban da ya samu rinjaye da kaso 52.8 a cikin 100, duk da cewa ya fafata da manyan jami'ai ko kuma manyan zakakurai na 'yan siyasa a wancan lokacin. To haka aka yi ta tafiya. Bayan 'yan shekaru kaɗan shugaban ya fuskanci abubuwa da dama da ƙalubale da abubuwa na jin daɗi, ya kuma samu goyon bayan ƙasa, al'ummar ƙasa baki ɗaya. Haka zalika rundunar da take kula da shi, wato sojoji wanda suke kula da ɓangaren shi, su ne suka yi wani abin tar da Allah wade, wanda shine za mu ji daga ƙarshen bidiyon da abin yanda ya wakana. To kasantuwar cewa shugabannin ƙasashen Turai da kuma uwar gijiyar ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wancan zamanin, ƙasar Faransa ba ta daga cikin tana daga cikin ƙasashen da ba su ƙaunar mulkin Ibrahim Bare Mai Nasara, duba da yadda yake bijiro da sababbin abubuwa wanda zai sanya ƙasar ta fice daga duk wasu tsari da kuma bin umarnin ƙasar ta Faransa a wancan lokacin. Shugaban ya ringa ɗaukar mataki a hankali sannu a sannu, sai dai ƙasar ta Faransa ta farga, inda tuntuni ta ɗauki wani mataki inda ta fara kitsa mishi wasu abubuwa, wato adawa da sa'insa da abokan aikin shi, musamman ma manyan jami'an tsaro wanda suke matsayin aminai a wajen shi a shekarun da suka gabata lokacin da yana matsayin jagora a rundunar jami'an tsaro ta ƙasa, musamman ma jami'an tsaro na ƙasa. Wannan ya kawo mu gaba ta ƙarshe, gaba mai muhimmanci wanda ya kamata mu ajiye hankalinmu mu saurara. A ranar 9 ga watan Afrilun shekarar 1999, a ranar ce wadda ba za mu taɓa mancewa da ita ba, ranar da aka kashe shugaban ƙasa Ibrahim Bare Mai Nasara a matsayin shugaban ƙasa. Al'amarin ya faru kamar yadda aka bayyana da sanyin safiya, inda shugaban ƙasar yake ƙoƙarin tafiya wata jiha daga hilin jirgi na ƙasar, wato Niamey. Shugaban ƙasar ya haɗa tawaga ta musamman na jami'an tsaro wanda suke kula da shi, sai dai a nan aikin game gama. Manyan jami'an tsaron wanda suka haɗa da masu bibiyar shi, wato masu bashi kariya, da kuma tsofaffin aminan shi wanda su ne daga cikin tawagar da take kula da shi a wancan lokacin, suka kasance 'yan adawa wanda suka amso kuɗaɗe masu tarin yawa, suka samu ɗaurin gindi daga bakin wasu manya-manyan 'yan siyasa na cikin gida, inda suka yi amfani da wannan damar suka harbe shi har lahira, wanda shine kwanciya ko kuma mace shine kisa mafi muni wanda aka yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ga wani shugaban ƙasa, wanda har zuwa yanzu babu wasu cikakkun bayani ko hujjoji. Idan muka yi diba da abubuwan da suka faru da kuma suwa suka amfana da kisan da aka yi ma wannan tsohon shugaban ƙasar, to ba shakka za mu iya fahimtar wasu muhimman abubuwa. A ɓangare ɗaya kowa ya sani shugaba na biyu, wato shugaban da ya hau kujerar mulki bayan ficewar bayan kashe tsohon shugaban ƙasar, wato Ibrahim Bare Mai Nasara, shugaba ne Dauda Malam Wanki, wanda shugaba ne kowa ya sani ɗan rashawa, kuma yana daga cikin shugabannin da suka riƙe mulki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin cimma muradunsu a bayan da aka yi juyin mulki ko kuma bayan da aka kashe shugaba mai mulki. Cikin 'yan kwanaki kaɗan bayan da aka kashe shi aka shirya zaɓe, inda tsohon shugaban ƙasa ko marigayi Tanja Mamadu ya samu nasarar lashe zaɓe. Amma kafin nan akwai batun da ya kamata mu diba, shin su wane ne suka ɗaure gindi kuma suwa suke da hannu wajen wannan abu?
Bisa gaskiya dai har yanzu babu wasu takaitattun bayanai wanda gwamnati ta bayyana ko kuma wasu shafuka suka bayyana a hukumance wanda aka tabbatar da haka. Sai dai lokacin da aka yi wannan kisa ko kuma lokacin da aka aikata wannan babban laifi na tur da Allah wade, bayan da aka kafa gwamnatin ta wucin gadi wadda Ibrahim Bare, wato wadda Dauda Malam Wanke ya jagoranta a wancan lokacin, aka kirkiro wata sabuwar doka, wato wata doka wadda ake amfani da ita domin yafiya ga wanda suke da laifi. Shin menene amfanin wannan dokar? Amfanin wannan dokar ba komai ba ne, shine domin su wato domin sanya duk wasu bayanai ko jawabai na wanda ake ƙoƙarin a ga an tilasta yin shari'a ta musamman domin zakul wanda suke da hannu wajen kisan tsohon shugaban ƙasar. An yi amfani da wannan hanyar ko kuma wannan doka ta yafiya inda aka susuta wannan maganar wanda har zuwa yanzu ba ɗauki mataki ba. Amma da za mu bincika, har zuwa yanzu an tabbatar da cewa wasu bayanai sun bayyana cewa akwai kimanin mutane uku wanda suke da hannu ko kuma su ne suka jagoranci wannan abubuwan ko kuma wannan abu na kisan tsohon shugaban ƙasa, wanda har zuwa yanzu suna raye, kuma an tabbatar da cewa har zuwa yanzu akwai bayanai cikakku wanda ƙasa za ta iya amfani da su idan har ta so bayyana wanda suke da hannu a wannan kisa. Babu wasu cikakkun bayanai ko kuma ba za mu iya ambata sunan wani ba, amma mun tabbatar da cewa dai tsohon shugaban ƙasa Dauda Malam Wanke shine wanda ya amso kuɗi daga hannun ƙasashen Turai kuma ya haɗa kai da wasu shugabanni da manyan jami'an tsaro na cikin ƙasar, inda suka yi amfani da wannan damar wajen ganin bayan tsohon shugaban ƙasar har lahira, wanda babu wani mataki da aka ɗauka har zuwa yanzu, ana ta cece kuce, duk da cewa fami nashi ko kuma iyalan shi sun yi tar da Allah wadai da wannan abu kuma sun sha kira ga gwamnati ta gaggauta bincike da ɗaukar mataki da biyan diyya akan wannan kisa da aka yi kuma wannan abu da aka yi ko rishi da ƙasa ta yi gabaki ɗaya. Wannan babban abu ne kuma abu ne wanda za mu yi ta zura ido har illa masha Allah, wato duk lokacin da ya kamata mu magana akan wannan abu za mu yi magana daidai wa daidai inda ya kamata. Kasantuwar dokoki ko kuma tsoron abin da kaje ka zo, akwai abubuwa da dama wanda muka saka muku a cikin wannan labari. Za ku yi amfani da wannan damar domin bayyana mu yanzu labarin wani shugaba kuke so a yi nan da lokaci mai zuwa, ko kuma tarihin wani shugaba da kuma irin ƙalubale ya fuskanta lokacin da yake gudanar da mulki, kamar yadda Zindar TV ta saba. Insha Allah za mu diba comment kuma za mu ɗauko mutanen da suka fi rinjaye wajen kawo muku tarihin shugaban da kuke so mu kawo muku da irin ƙalubalen da ya fuskanta. Sai ma.